To kai tsaye dan uwa, a ɗazu ka fara wata magana ta matsala da akan iya samu a haɗa baki da jami'in tsaro domin gudanar da wata almundahana.
Na'am. Na'am.
Wace hanya kake ganin ita kuma hukumar tsaro ya kamata a ce ta bi domin magance irin wannan ko kuma barazana ga su karan kansu jami'an nata, wadda zai sa tuna wannan abun da aka yi musu na barazana ya sa su kaucewa saba ka'idoji ko kuma haɗa kai da wasu mutane tsiraru domin aiwatar da wani wurwuru a wajen gudanar da wannan zaɓe?
Shi kansa jami'in tsaro ma, ta ya za ka ma fuskance shi ma a haɗa baki da shi a ce an sace akwati, ko kuma an je an ɗauki akwati an je an dangwala ta, ko kuma an yi waye?
Na'am.
Me yake kawo haka? Rashin security ne, rashin jami'an tsaron ne.
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi da rashin jami'an tsaro?
Sai an yi bayani.
Gwamnati ba ta ba su wadatattun kuɗin da za su iya ciyar da iyalinsu, su ɗauki hidimar kansu, su yi waye nasu gaba ɗaya wannan ayyukan nasu.
To amma fa a 'yan kwanakin baya-bayan can an ɗan gyaggyara albashi.
Kafin mu zo wannan batun ƙarin, yanzu misali a zaɓen baya kaga an fi samun wannan matsalar. Amma bayan an gyara musu albashin a wannan karan da aka yi wannan zaɓen, wallahi akwai bambanci sosai. Ba a haɗa baki da su sosai an yi wannan iskancin ba.
Kenan idan aka kuma ƙara musu wani albashin, ya abin zai kasance?
In ka alhamdulillah, kaga idan aka ƙara musu wani albashin kuma shikenan.
Wato sai su ajiye ga maganar rashawa da wani abu.
Baka da fuskar da zaka zo ka samu jami'in tsaro ka ɗauki ₦100 ko ka ɗauki ₦500 ko ka ɗauki ₦50 ka ɗauka ka bashi ka ce mishi kana so ya maka abu kaza. Babu wannan.
Na'am.
To hukumar su dole ta fito musu da wasu dokoki. Ana yin ƙarin dokoki.
Na'am.
Bayan constitution ɗin Najeriya 1963 wanda aka bawa jami'an tsaro kula da aikin zaɓe da waye da sauransu. Da misali lokacin da Dambazau ya zo, sai ya kawo sababbin dokoki wanda a Najeriya da farko tsaron Najeriya, bayan ya zama shugaban tsaro na Najeriya kenan, sai ya zo sai ya ce da kwana 30 ne ake bawa baƙin da za su shigo Najeriya, ko daga ƙasashen ECOWAS ka shigo, kwana 30 za a baka ka shigo Najeriya, kai abin da za ka yi, kai harkokin kasuwanci, ka yi waye.
Na'am. Na'am.
Bayan Janar Dambazau ya zo sai ya ce to an ƙara kwana daga 30 ɗin nan ya koma kwana 80 a matsayin ka na bako da ka shigo Najeriya, za ka iya kwana 80 kafin ka fita daga Najeriya. Kaga menene kwaskwarima aka yi wa wannan kundin tsarin da na jami'an tsaro. To don haka hukumar 'yan sanda dole su ma sun yi canje-canje.
Haka.
Kaga sabon shugaban hukumar 'yan sanda da aka kawo, shi kansa ya yi canje-canje kuma ya ja kunne da babban murya akan irin dokokin da suka ɗauka akan jami'an tsaron da suka kama suna aiki suna karɓar rashawa.
Haka.
To dole a ƙara samun kwaskwarima ta kundin tsarinsu yadda za a fito musu da idan ma an kama. Kamata ya ce a Najeriya ma kai ma idan aka kama ɗan sanda kamar yadda ake yi a China ya karɓi wannan bribe ɗin, kamata ya ce kawai.
Kai tsaye a
So kaga irin
kenan irin dokokin ƙasashen China da suka riga suka samu ci gaba, idan aka yi aransu aka yi amfani da su a Najeriya.
wa'annan, alhamdulillah, dole tunda menene shi kansa dokar Najeriya ma gaba ɗaya ai daga America ne, daga constitution ɗinsu ne aka ɗauko su aka zo aka yi har hada aka tashi na Najeriya.
Na'am.
Misali, bari in baka wani ƙaramin misali. Idan muka koma ƙasar Malaysia.
Na'am.
Ƙasar Malaysia, ta ya aka samu ci gaban tsaro a Malaysia? Da farko abin da suka fara yi, abin da na gaya maka, akwai suna da yake suna da adadin musulmai wanda ya kai kaso 80 cikin 100.
Na'am. Na'am.
To sai firaministan su sai ya duba sai ya ce to wani irin matsala suke bashi 'yan ƙasa ta yadda za a tabbatar da an samu tsaro? Sai aka ce manya-manyan malaman ƙasar su ne suke da matsala. Wace iriyar matsala? Rarrabuwar kai na al'umma. Sai suka zo a hukumance sai suka zartar da hukuncin wa'annan malaman su zo su haɗu a waje ɗaya akan tebur, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su zama wasu ne wa'anda suke ba da fatawoyi, su ne kuma wa'anda mutanen ƙasa suke jin maganganunsu da waye da sauransu.
Ba tare da rabuwa ba. Na'am.
To bayan an yi wannan tattaunawar da yarjejeniyar tsakanin Malaysia da malamanta wanda za su dinga jan hankalin al'umma, an samu kaso 80 cikin 100 na menene, na tabbatar da tsaro a Malaysia.
Na'am.
Saboda rashin rarrabuwar kan al'umma. Misali matsala ta addini matsala ce babba wadda za ka ga a Najeriya, misali a Najeriya akwai malaman da zaka aka wannan shekara 2015 ɗin nan, wani malami ya ce da a zaɓi Dan wannan ɓangaren gwanda a zaɓi dan wancan wanda yake ba musulmi ba ne ba. To amma kaga a Malaysia sun yi wannan maganin irin wa'annan al'amuran ta menene? Ta hanyar hukuma. To rarrabuwar kai ga al'umma a gwamnatance ta ɓangaren malamai ko addinin Kiristoci ne, kar ka manta fa addinin Musulunci kamar Najeriya, Allah ya haɗa mu da waɗanda suke ba musulmai ba da waɗanda suke musulmai da wasu addinai ma domin mu zauna a menene? A ƙasa guda ɗaya. Mu kuma a addininmu na Musulunci ya ba mu dama mu yi musu adalci, mu zauna da su a cikin lumana.